حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على صفوة مخلوقاتك سيدنا مولانا محمد وعلى آله ساداتنا المطهرين ومن والاهم بإحسان وتبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، لقد تضاربت الروايات في شأن جمع القرآن. Akwai riwayoyi da suka yi sha bamban a lamarin tattara alƙur'ani wanda suke buƙatar dole a san su, a tattauna, a san irin yadda malamai suka haɗe su. Akwai daga cikin riwaya take cewa inna Ababakar radiyallahu anhu huwa allazi addahu ra'ayuhu ila jam'il Qur'an. Wasu riwaya suna nuna cewa ma asalan shi sai na Abubakar ne yayi wannan tunani na tattara Qur'ani guguda. Faɗalaba min Zaid ibn Sabitin an yaquma bidhalika fa aba alai. Ya nemi Zaid ibn Sabit yayi wannan aiki, Zaid ya ki. Walam yazal yuraji'u hatta qabila, bai gushe ba yana ta masa kome har ya yadda ya karɓi aikin. Akwai riwayar take nuna haka. Akwai riwayar take nuna inna Zaidan huwa allazi addahu ra'ayu ila jami'il Qur'an. Shi Zaidu din shine tunanin hada Qur'ani. Fa kallama Umar fi zalika, ya magana da Sayyidina Umar. Fa kallama Umar Abubakar, shi kuma Sayyidina Umar yayi wa Sayyidina Abubakar magana. Fastashara Abubakarin jama'atal muslimina wa fawafaqu. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya nemi shawarar al'umman musulmi, su ko suka ga kyan haka, shine aka yi. Akwai ruwa take nuna haka. Akwai wata ruwa take nuna inna Ababakar radiyallahu anhu huwa allazi ra'a zalika wa qama bihi. Ra'ayin na Sayyidina Abubakar ne kuma shi yayi aikin ma, ba maganar Zaid ibn Sabit. Wa min ukhra taqulu inna Umar mata wa lam yajma' al-Qur'an. Wata kuma tana nuna cewa tattara Qur'anin ma ba a yi ba sai bayan Sayyidina Umar. Kenan duk tana rushe waɗancan ra'ayoyukan. Wa ukhra taqulu inna Umara huwa allazi amara Zaid ibn Sabit wa Sa'id ibn al-As an yajma' al-Qur'an. Wata riwayar kuma ta zo da cewar, jazakallahu khairan, Sayyidina Umar shine ya ba da aiki, mana khilafar sani yasa Zaid ibn Sabit da abin nan Sa'id ibn al-As su tattara al-Qur'ani bi an yubli Zaidun wa yaktuba Sa'id. Zaidu ibn Sabit ya dinga karantawa kuma Sa'id ibn al-As yana kwafa daga gare shi. Wata riwayar ta zo ta nuna haka, cewa da haka aka rubuta shi tsakanin mutum biyu. Wata riwayar tana cewa anna Umar amara salasatan, mutum uku aka sa aikin, kuma sai na Umar ne sa su: Ubayyu dan Ka'ab, Zaid ibn Sabit, Sa'id ibn al-As. Ubayyu ibn Ka'ab shi yake karanta Qur'ani, Zaid ibn Sabit yake rubutawa, Sa'id ibn al-As yake gyara larabcin, yu'arribuhu, yana masa li'irab, yana gyara larabcin, abu yana daidaita larabcinsa. Haka aka yi aikin. Akwai ruwa ta ce haka. Akwai ruwa take cewa Ubayyu ne ke karantawa, Zaidu yake rubutawa, da Sa'id ibn al-As da Abdullahi ibn al-Haris suke gyatta larabcin. To waɗannan riwayoyi ne daban-daban wanda kowace ba za ta haɗu da ‘yar uwarta ba. Don haka wannan fanni yake da muhimmanci, maganar jam'ul Qur'an, saboda akwai rigingimu masu yawan gaske da kafin mu shiga cikin Qur'ani ya kamata mu san su, domin su taimaka mana gun sanin ina za mu aje kafa a cikin tafsiri. To wannan kankanuwa ce kuka san riwayoyin da suka zo akan shi jam'in, ba kaifiyar jam'in ba, shi alƙur'ani da tara alƙur'ani da rigingimun da suke tsakanin malamai akan cewa shin ya cika ko bai cika ba. Eh, Da kuma maganar cewa akwai kusakurai a wasu ayoyi, ba yadda suka sauka suke ba. Ga kaɗan daga irin wannan riwayoyi. Ya zo da riwayoyi a sani da sahihai da take wasu suna nuna tawaya a cikin ƙur'ani, wasu suna nuna akwai sauyi a ciki a ayoyi ko a surori, ko ma surar ɗungurungun taɓata gaba ɗaya. Akwai sahihiya ko sahihar riwayoyi da suke nuna akwai surorin da suka ɓata a Alƙur'ani. Ciki akwai riwayar Ahmadu ɗan Hanbali a Musnad 21202, Abu Dawud Tayalisi a Sunan 539, Tirmizi a Sunan 3797, 3898, Ala'uddin Shashi a Sunan 1484, 1486, 1487, Hakim a Mustadrak mujalladi na biyu shafi 224, raƙami 531, Abu Nu'aym a Hilya ta huɗu shafi 187, Al-Maqdisi cikin Muktara 1162, Abu Sheikh a cikin Al'amsal raƙami na 79. Waɗannan duka sun ruwaito, wanda Hakim kafin ya faɗi hadisin ya ce sahihun. Zahabi al-Talkhis ya ce haka ne, wafaƙahu, ya ce sahihun. Tirmizi ya ce hasanun sahihun. To wannan hadisi sahihi an karɓo shi daga Zurru ɗan Hubaish, daga Ubay ibn Ka'ab, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amarani an aqra alaihi alquran. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi na Allah ya umarce ni na karanta masa alqur'ani. Faqala sai amarani an aqra alaihi alquran, faqala faqara'a, sai ya karanta lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wama tabarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dhalika dinul qayyima. Sai ya tsaya iyanan, sai annabi ce karasa ta. Ya ce ya Rasulallah, iyakar abin da na sani kenan. Sai annabi ya karasa innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina. To ashe ka ba a zo gurin ba, ana cikin ba mu kammala surar ba ko, sai da ya hada min ahli kitabi wal mushrikina fi nar jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu khalidina fi abada radiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabbahu. Yace karasa. Yace ya Rasulullahi, yanan na sani. Sai annabi ya ce wala wannabna adama sa'ala wadiyan min malin fa udiyahu la sa'ala saniya, walau sa'ala saniya fa udiyahu la sa'ala salisa, wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab wa yatubu Allahu ala man tab. Wa inna zalika ad-din al-hanifiyya ghayru al-mushrikati wala al-yahudiyyati wala an-nasraniyya wa man yaf'al khairan falan yukfara. Sadaqa Allahu al-azim. Ci cikon take. A wata riwayar gun Ahmad ibn Hanbali, to kun ga wannan ai babban matsala ce, rigima ce. Sun ta ƙoƙarin sukan hadisi ba zai so kuma ingatacce ne, sai dai a bi wata hanyar, amma dai ta fuskar isnadi hadisi gagar yake. Sai riwayar Ahmad dan Hanbali, hadisi na 16,000 daga Abu Habba al-Badari radiyallahu anhu.
Shi na hadisi na 21,110 cikin Musnad, ya karɓo shi daga Anas ibn Malik. Sannan hadisi na 21,203 wanda ya karɓo shi daga Ubay ibn Ka'ab, lafazinsa shine qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah amarani an aqra alayka, Ubangiji ya umarce ni in karanta maka Qur'ani, ya gaya wa Ubay ibn Ka'ab. Faqara alayya, sai ya karanta mun lam yakun alladhina kafaru min alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Sai ya ce inna ad-dina inda Allahil hanifiyya gairul mushrikati wala yahudiyya wala nasraniyya wa man yaf'al khairan falan yukfara wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa zalika dinul qayyimah. Innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bari'a. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a. Jazaohum 'inda rabbihim jannati 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Law anna libni adama wadiyayn min malin las'ala wadiyan thalitha wala yamla'u jawfa ibni adama illa at-turab. Sadaqa Allahu al-azim. Ba wai tuba a wannan kira riwayar. To jama'a ya zo har yau cikin Muslim hadisi 302 778, duk da wannan dai a riwayar ana faɗar mansuhiya ce a wata riwayar, amma shi ma da magana, amma da ita musamman hanyar Muslim yana cewa mansuhiya ce ƙira'atan, ya kawo shi muktasaran. Ahmad ɗan Hanbali 12,187, Humaidi 1207, Ibn Sa'ad cikin Tabaqat juz'i na 2 shafi 54, Abu Awana juz'i na 5 shafi 43, Abu Ya'la hadisi 2921, Bai Haƙi cikin Sunan na 3 shafi 349 da Dalailun Nubuwa na 3 shafi 348 daga Anas ya ce ma wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama misla ma wajada ala sab'ina allazina usibu bi bir ma'una. Annabi bai taɓa baƙin ciki ba irin baƙin cikin da ya kan mutane 70 da aka kashe masa a Biru Ma'una. Kanu yusammuna alqurra'a, ana kiransu alaramuni, mana mahaddatan Qur'ani ne dukansu. Kun ga muna kuma maganar ta jiya dai tana daɗa rushewa ko? Eh, wannan gashi tun da ran maki ma aka kashe 70 a lokaci ɗaya. Alqurra'u sunansu duka mahaddata. Sufyan yani Ibn Uyayna ya ce nazala fihim, akan su Allah ya saukar da ballighu qaumana anna qad radina wa rudiya anna. Sura ce guda wannan, aya ɗaya ce sura guda. Isharar shi Abdullahi da yake cewa kalluwa salasu ayin gifi dan ya nuni ga wannan rigingimin. Aƙallu suwar salasu ayin gifi, jam'u agyafin ai al'alyanun na'im. To sai ga wannan ayat tana faɗa. To a wannan riwaya sahihiya cewa sura ce guda. Ballaghu qaumana anna qad rudina wa rudiya anna. Ta zo da wata sigogin da a taƙaice na ɗauko kawai, ta zo da wasu siyar ɗin. To wannan kenan. Sai riwayar Ahmadu dan Hanbali, hadisi na 1300, afwan 13807, 14592, 21,803. Wato hadisin Abu Waqid Al-Laisi qala ya ce kunna natin nabiyya, Sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna zuwa gun annabi idan unzila alaihi, idan aka saukan masa da wahayi, fa yuhaddisuna, sai ya zantar da mu da wannan wahayi. Ana wahayi da ɗuminsa muke zuwa mu ji daga gun manzon Allah, in ji Abu Waqidil Laisi. Fa qala zata yawmin, wata rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla qala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, inna anzalnal mala li'iqamis salati wa ita'iz zakati walau kana libni adama wadin la ahabba an yakuna ilayhi Thani walau kana lahu wadiyan la ahabba an yakuna ilayhi ma salisa wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab thumma yatubu Allahu ala man tab. Sura ce ita ma, ita waccan a cikin lam yakun ta zo, wannan ko zaman kanta take da dan bambance bambance da wancan. Farkonta kuma inna anzalnal mala, me ko inna anzalna kama inna anzalna fil lagati wanda inna anzalnal mala li iqamis salati wa ita'iz zakati. Hadisun sahihun jama'a, hadisi ne ingantacce. Na'am, a ba su faɗi sunanta ba, ga dai sura ce mai zaman kanta. Ya jama'a, akwai ruwayoyi da yawa waɗanda na ƙyale su kan matsalar tarifin Abdullahi bin Abi Sarahin. Na ƙyale saboda shi tarifi ne galiban a sunaye da sifofin Allah, amma muhimmai ne saboda tunda ya inganta an yi, kuma malamai sun yi nuni da guraren, to kun ga ya kamata ya shiga cikin ulumut tafsir a san waɗannan suna cikin muharrafatun da annabi ya ƙyale, amma ainihi ba haka suka sauka ba, za mu zo kansu. Amma na ɗauko ɗaya saboda shi Abdullahi bin Abi Zarahim ganiyun an ta'arif, da yawa an san waye, mun yi bayanai kansa wajen mayan musu da martanin rubutun wahayi, sakataren wahayi. Ga ƙari, wannan kuma ƙari yana cikin Bukhari, wani sakataren ne sabo yau zan kawo, ba Abdullahi bin Abi Sarahim ba, ba sarkin Sham ba, wanda shi za a ji yadda ta kaya da shi, shi babu shakku sakatare ne da ya rubuta wahayi da asanidu sahihai ba galat na malamin hadisin da bai san tarihi ba kamar ta Muawiya. Shi wannan da isnadi aka ruwaito, sakatare ne na wahayi a Bukhari 3617, a Musnadu 12215, 12216, 13324, duka a Musnad. Abu Ya'la 3919, Baihaqi a Al-Kubra babu isbati azabil qabri, hadisi na 54, Bagawi a Sunna 3725, Tahawi a Mushkil Asar 3211. Humaydu Dawil ya ce Anas ibn Malik ya ce inna rajulan kana yaktubu alwahya lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum yana rubuta wa annabi wahayi, sun ɓoye suna, ala ayyuhal yana rubuta wahayi, da dai musulmi ne, sahabi ne, sakatare ne, kuma dai waye sifar ita ce muhimmiya. Ya kasance na rubuta manzo Allah wahayi, wa qad qara'a al-baqarata wa ala Imran. Qad qara'a nan da inda gudan ce qara'a ma'ana hafiza, al-qurra'u al-huffazu, jama'a hafiza, qara'a hafiza, al-jumma'u al-huffazu, al-qurra'u al-huffazu. Na muku wannan karatun jiya don kusan wannan istilahin na wancan lokacin. Qara'a suratul baqara ma'ana hafizaha, wa ala Imrana ma'ana hafizaha, haddace baqara. Shi ba sakatare ba ne kawai fanku, yana rubuta yana hadda. Dan shi kun ga wancan da ake tarjima da su kai, ba a taba ruwaito ko izu ɗaya haddace ba, ba a taba sa shi cikin maddatan ko izu ɗaya ba. Ake ta wannan fitina. Shi wannan da nake karanta muku da waɗannan asani da sahihai, yana rubuta ne yana hadda. Dan ba a gama saukar da wahayi bai ridda, amma a haka ya haddace Baqara, ya haddace Ali Imran. Wa kana ar-rajulu idza qara al-baqarata wa ala Imrana jadda fina. Anasu ya ce duk mutumin da ya haddace Baqara da Ali Imran yakan yi girma a idanmu.
Saboda tsawonsu. Fakana Nabi sallallahu alaihi wasallama yumli alaihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bashi shifta. In an saukar da gafurar rahima, sai shi ma irinta Ibnu Abi Sarahin sai ce aliman hakima. Wai qulu lahu nabi uktub kaifa shita, sai ma ake ce rubuta yadda kaso. Wa yumli alaihi, ya bashi shifta aliman hakima. Fa yaqulu, sai ya ce aktubu ni ya rasulullah, san zan rubuta sami'an basira. Fa yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce uktub kaifa shita, rubuta yadda kaso. Fartadda zalikar rajul anil islam, wannan mutum ya ridde ban musulunci. Falahiqa bil mushrikina, ya tafi gurin mushrikai. Wa qala, ce ana a'lamukum bi Muhammad, duk na fi ku sanin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuntu la aktubu kaifa ma shitu, abin da na ga dama nake rubuta mai. Fa mata zalikar rajul, sai wannan mutum ya mutu. Fa qala an-nabiyyu, aka ga annabi, wana dai sakataranka da ya ride goma gun mushrikai ya mutu. Ashe ba yau aka fara riddar sakatarori ba, gado ne. Sai ce to, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ku ji wata mu'jiza. Fa qala an-nabiyyu, sai annabi ya ce innal arda lan taqbalahu, ƙasa ba za ta karɓe shi ba, ku binciki labarinsa, ba zai bunnu ba, Allah ba zai bar shi ba, tun daga duniya ba zai rufa shi ba, zai nuna shi, ƙasa ba za ta karɓe shi ba. Anas ya ce fa haddasani Abu Talha, Abu Talha al-Ansari, wannan sa'imu dahar nan wanda ya mutu a cikin Barmali kwana 7 bai canja ba. Sai ya ce innahu atal ardal lati ma tafiha, a cikin ikon Allah shi kuma daidai lokacin da mutumin ya mutu shi kuma yana garin. Allati ma tafiya zalikar rajul fa wajadahu manbuzan, Allah ya kai shi dan ya zama shaida, ya zo ya ga gawan mutum an batta a yashe ba abin ne ba. Fa qala Abu Talha, Abu Talha ya ce ma shanu hazar rajul, me ya samu wannan mutum? Qalu qad dafannahu miraran falam taqbalhu al-ard, mun binne shi ƙasa ta burtso shi, mun binne shi ta dawo da shi, mun binne shi. Duba ya ce ai wane ne ya zo Madina tar an ba annabi labari ga abin da annabi ya ce, to ni kuma a gabana na ga gawar da ido na bata binnu ba. To karatu ne da nan bayan darasinmu na jam'ul Qur'an, shine fi sabilillah ya kamata mu zama annabi ne a gabanmu ba san rai ba. Yanzu dan Allah wannan ya kamata wani musulmi ya kaddara shi da cewa adali ne? Ya kamata ma yadda musulmi ne? Girmansa kawai cewa sakataren annabi ne, ya kuma bata da annabi, ya cuci annabi, magana ta kare. Saka misdaƙiyar suhubar mutum yadda ya karke da manzon Allah, nagartar suhubar mutum yadda ya mu'amala da manzon Allah. Ba wani dalili da wani zai cutar da manzon Allah mu dinga bashi kariya. Wannan shi ma nau'i ne na cutar manzon Allah. Wa ya ce ma dan mutum yawa annabi sakataren wahayi ba zai cutar da shi ba? Balle ya zama sharadi. In kai ka sa sharadin, me hujjarka? In baka da hujja ka faɗi zancen banza. Mu dai ga abin da yake a cikin ruwayoyi, ga wuraren na faɗa da isnadi ingantacce, a duba akwai ko babu. In akwai, ka aje wannan surutun naka, sai ka da ka samo hujja cewa duk wanda ya rubuta wahayi adali ne, amintacce ne, kuma ɗan aljanna ne. Kana buƙatar nassi, domin ga nusus a ƙasa daga annabi yake ƙaryata ka. Ta ga ba wanda za mu yi ɗa'a kan wannan sai radda ya kawo hujja da ta fita mu. Domin yi wa wani ɗa'a kan ƙaryata wannan maganar tarayya ne da shi a ƙaryata annabi. Shi annabi bai taɓa faɗa ba, ba gun. Amma cewa za ka yi zama sakataren wahayi ka zama ɗan wuta, gagun. Da haka duk wanda ya inadi ga wannan ya san wa yake. Kai da kace duk wanda ya rubuta wahayi amintacce ne, kawo gun. Ni da nace ba amintacce ba ne duk wanda ya sai wanda aka amintar, gagun. Yana cikin Bukhari 3617, Musnad gu uku, Gashi can dai da maraji'un, ba sai na maimaita ba, a duba. Saboda haka, amma mahallu shahidi dai a ciki shine tarifi, maganar jam'il Qur'an wa tadwini ayati wa dariqati zalika. Wannan kenan. Ya jama'a, akwai wasu riwayoyin tanussu ala fuqdani suwarin diwal, ba sauya kalmomi ba ne ko sunaye ba ne ko sifofi ko aya, suna maganar batan surori. Su ma ya kamata a karanta wannan mas'ala dan a tauna ta kafin mu shiga cikin tafsir. Sanin ulumut tafsir yana taimakawa gun fahimtar tafsir. Wannan surori an rawaito daga sahabbai da isnadi ingantacce cewa sun kasance a zamanin Annabi ana karanta su. Daga ciki akwai wadda suka ce kunna nushabbihuha fi duli bi suratin nisa'i, muna kwatanta tsayinta da suratul nisa. Aw hiya adwal, wasu suka ce ma ta fi suratul nisa'i tsayi. An rawaito irin wannan magana gun Ummul mu'minin na Aisha. Akwai sura da aka ruwaito cewa kanu shabbihuna fi duli bi suratul tauba, suna kwatanta tsayinta da suratul tauba, aw hiya adwal, ko ma ta fi tauba tsayi. Daga wanda aka ruwaito wannan gunsu Abu Musa al-Ash'ari, har ya ce ina tuna a cikin ta faɗin Allah, in ya ce na mance ta nima daga farkon ta ƙarshe, amma ina tuna aya ɗaya, shine faɗin Allah, inna Allah sayu'ayyidu hadha ad-dina bi aqwamin la khalaqa lahum walau anna libni adama wadiyan min malin labtaga wadiyan saniyan walau anna lahu wadiyan saniyan labtaga salisan wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab. Kun ga jana da karfafar dai waccan magana. Allahumma amin. Ya zo a cikin riwayar cewa anna suratul ahzabi, suratul Ahzab kanat tudahi suratul baqara fi duli aw hiya adwalu minha. Suratul Ahzab a farkon saukarta ta kai tsayin baqara ko ma ta fi baqara tsayi. Wa anna fi awakhiriha ayatul rajmi, kuma ƙarshenta akwai ayatul rajmi, daga abin da ya bata cikinta akwai ayatul rajmi, shine faɗin Allah, ash-shaykhu wash-shaykhatu in zanaya farjuhumuhuma albattata jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Shine ƙarshenta. Wannan ita ce ƙarshen suratul Ahzab. To game da wannan aya da take cikin suratul Ahzab, Imam Malik ma ya ruwaito cewa lalle akwai ta, kuma ita tana cikin wanda ba a ruwaito naski ba, kawai magana bata ake ta bata. Yana cikin Muwadda hadisi na 2297 a ga maganar babatin naski. Yana cikin Musnad 21207, 22181, Sunan na Abu Dawud da Tayalisi 540, Musannaf na Abdurrazzaq 13363, daga Abu Abidin, ko kuwa cikin Fada'il Qur'an na Abu Abid juz'i na shafi 320, Nasa'i Kubra 7150, Ahmad ibn Mani' Kitabul Khira na 8 shafi 141, Hakim a Mustadrak na biyu 140 a juz'i na biyu shafi 415, juz'i na huɗu, afwan, juz'i na biyu shafi 415, sannan juz'i na huɗu shafi 359. Har yau Ibn Hibban ya kawo cikin sahihinsa hadisi na 1428, 1429, Maqdisi a Mukhtara hadisi na 1164, 1165. Bar mu ɗauko riwayar cikin gida ta Imamu Malik cikin Muwadda. Haddasani Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib annahu sami'a Umar yaqulu.
Sa'id ibn Imam Malik ya ce Yahya dan Sa'idu ya zantar da ni cewa Sa'id ibn Musayyib ya zantar da shi cewa ya ji Sayyidina Umar yana cewa ya qulu lamma sadara Umaru minni min Mina, yayin da Sayyidina Umar ya gangaro daga Mina, wa ana bil abdahi, ya durƙusar da taguwarsa a Badha'u Makka, wa daraha anhu rida'ahu wastalqa, ya cire rigarsa yayi kashin yayi rigingini, summa madda yadahu ila sama, ya daga hannunsa sama, faqala ya ce Allahumma kaburat sinni wa da'ufat quwwati wa intasharat ra'iyati faqbidni ilayka ghayra mudayyi'in wala mufri. Yace ya Ubangiji, daga hannu sama, shekaruna sun yawaita, raunina ƙarfina ya raunana, a talakana sun yi yawa. Ya Allah, ka karɓi raina zuwa gare ka, ba ina mai sakaci ba, ba ina mai wuce gona da iri ba. Wannan ita ce addu'ar da ya yi a Badha'u. Daga nan ya hau raƙumi sai Madina. Falamma qadimal madinata khadaban nas, yana zuwa Madina sai ya wuce masallaci, kira jama'a, yayi huɗuba. Ga huɗubar da ayyuhan nas, ya ku mutane, qad furidat lakumul fara'id, an farlanta muku farilloli, wa sunnat lakumus sunan, an sunnata muku sunnoni, wa turiktum alal wadiha, an baku akan hanya mabayyaniya, illa an tudillu bin nasi yaminan wa shimala, sai dai in ku da kanku ku kirkiri batan da zai dama da ku daga hanya ko ya hauni da ku ku kauce hanya, amma an batta tarwai a bayyane. Wadaraba bi idda yadayhi ala al-ukhra, ya doka hannunsa ɗaya kan ɗaya. Tun makala sannan ya ce iyyakum an tahlika, iyyakum an tahliku an ayatul rajim, ina hanakku daga kumanci ayatul rajim. An ya kula ƙa'ilun, me ma'anar an taliku an ayatul rajmi? Yace kar me faɗa ya ce la najidu haddaini fi kitabillah, haddi biyu ba mu same su ba littafin Allah, daga ciki rajmu zani ash-shaykhu wa shaykhatu, ku ce ba ku same shi ba. Yace faqad rajama rasulullah wa rajamna, duk da babu alqur'ani rajmu, kakku ce babu alƙur'ani domin annabi yayi, mu ma mun yi a bayansa. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da sarkin da yake riƙe da raina a tafinsa na ikon kudura, laula an yaqula nasu zada Umar fi kitabillah, ba dan kan mutane su ce Umaru yayi ƙari a littafin Allah ba, lakatabtuwa, da na rubuta wannan aya. Saboda na tabbata tana nan aya ce alƙur'ani da annabi ya karanta mana, ita muke karanta ta. Kun ga ba maganar naski, yana gudun saboda an ga an haɗa ƙur'ani ne, in yanzu ya ƙara rigima za ta tashi. Ya ce ba dan gudun haka ba, wallahi laka tabtuha, la katab, wallahi lallamul ƙasami ce, da sai na rubuta ayan nan, ash-shaykhu wash-shaykhatu in zana ya farjumuhum albattata, in ba dan gudun surutu ba sai na rubuta ta. Kun ga ba maganar naski, me yana shi rubuta? Gudun surutu. Fa inna qad qara'naha, domin mun karanta ta tare da annabi, ba mu da shakkar ayar Qur'ani ce. Kun ga magana ta faɗaɗa. A Musnad na Ahmad shi kuma da ya tashi ruwaitar ta sai ka ruwaito ta kan Zurru dan Hubaysh da isnadi daban. Shi kuma abin da ya ce, qala li Ubay ibn Ka'ab, Ubay dan Ka'ab ya ce min ka ayyin taqra'u suratul Ahzab, wani gwargwado kake karanta suratul Ahzab, au ka ayyin ta'udwa, ko wani gwargwado kake ƙirga yawan ayoyin suratul Ahzab. Qala Zurr ibn Hubaysh ya ce qultu lahu, nace wa Ubay ibn Ka'ab 73 aya, Ina ƙirga ta aya 73. Faƙala sai ce, laqad ra'aytuha wa innaha latu'adilu suratal baqara. Ni na ganta a rubuce da ido na a zamanin manzon Allah ta kai yawan baqara 200 da ne kusan 300 ba kaɗan. Amma kai yanzu kana cewa 70 ce da uku, to a zamanin annabi ta kai kusan 300. A koyarwa take cewa ta fi ta tsayi, da haka kun ga magana 300 ma ake. Lahzab. Don haka a gurin Ubay bin Ka'ab Lahzab tana daidai da yawan suratul Baqara. Wala qad qara'na fiha, ya ce wallahi mun karanta a cikin ta ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattata. Da dattijo da dattijuwa idan suka yi zina ku jefe su kai tsaye. Ma'ana me battata nan? Me za ka ce battata? Ya jama'a, me ma'ana fajumul battata? Me za ka sa battata ba ce farjum ma kamar ba? Saboda ana son su a cire su ne daga haddin ihsani. Shine mawdu'in ayar. Cire tsoho da tsohuwa daga haddin katangancewa. Wanda shine shar'in jifa. Ba a jefe wanda ya zina sai in yana da aure. To sai wannan ayar take cire banda tsoho da tsohuwa, ko da ba su da aure su za a jefe su. Yadda ayar take nuna. Duk da shi ma dai a haddin insanin akwai saɓa na saɓani. Mafi ingancinsa shine ihsanin nan ana magana ne kan al-ihsanul hadir. Yau da mutum magidanci, mana wanda ya taɓa aure ya zama baya da aure ya yi zina, hukuncinsa na wanda ba musulmi ba ne. Wannan shi ya fi rinjaye, duk da kuma masu faɗarsa kaɗan ne. Shi kuma ya fi kyau, shi kuma ya fi kusa da hankali, shi ya fi kusa da hikimar shari'a. Cewa mutum ko ya taɓa aure, ko na da dubu, ya zama na sadda aka kama shi yana zina bai da mata, to ba za a jefe shi ba, sai dai a mai bulala. Shi ya fi kyau wannan. Domin idan aka kalli kiman cewa mai aure a jefe shi, ana kallon yana da mafita ya ƙi amfani da mafitarsa. To sadda ya zama bai da mata ya zama daidai da gwauro ko bai zama ba, wanda bai taɓa aure ba. Ashe matsalar ba a magana ka taɓa aure ba ne, a magana kana da mafita ko ba ka da ita. Hikimar da ta sa aka ce kar a jefe saurayi, haka take tare da magidancin da ba shi da aure. Wannan shine gaskiyar magana. In mutum ya kalli hujjojin na waɗanda suka ba ga masu wannan ra'ayin sun fi mabayyaniyar hujja, kuma ta fi kusa da hankali da hikimar ta shari'a. Domin Allah na faɗa lil ulil albab liqaumin ya'qilun liqaumin yatafakkarun liqaumin yatadabbarun liman qalqal sam'a liman kana lahu qalbun law alqa sam'a wa huwa shahid. Allah yana nuna cewa shari'a tana tafi da hankali. Duk da wasu ba su gane haka ba suke nuna cewa shari'a daban hankali daban, har ma wai suna ganin ana saba. Ai in ma abin saba da hankali dawa shari'a ba ne. Na'am, an yadda shari'a ce gaba amma ba sa saba. Wa inna la shar'u wal Imam wa fi yaday tasrif yazmamu, kamar da mallam ya faɗa, nusbitu ma asbatahu wa nanfi ma qad nafa da anka qaulal khulfi. Amma abin da mutane ya kamata su sani dama asalan ma da shari'a da hankali ba sa sabawa. In ka ga an saba da shari'a da hankali, tambayi ingancin shari'ar, ba ta inganta ba. Da ƙwarai kuwa. Ai na sha gaya muku akwai hadisi wanda abin mamaki da takaici sahihi, kuma wanda ya ƙunshi fiƙihu mai yawa ƙarƙashinsa. Amma irin wannan rashin fahimtar ta wasu daga malamai suna ɗaukar hankali daban shari'a daban, suka tasan masa sai sun rusa shi. Wannan sahihin hadisi da manzo Allah yake cewa idan aka ce muku na faɗi abu kuka ga ya dace da hankulanku, to ni ne aula da na faɗi shi. Idan aka ce muku na faɗa kuka ga ya nisa da hankulanku, ni ne aula da ne nisa da shi. Hadisi ne sahihi mai girman alƙadari.
Da zai fidda musulmi daga rintsi na irin soki burutsin da aka cuccusa a cikin littafan hadisi, a zo a rasa yadda za a yi da su. Ga mafita annabi ya bayar. Na wasu gane ba, sai suka ɗauka hankali daban, shari'a daban, sai suka ƙoƙarin rushe hadisin, tare da kuma abin mamaki ya gagara su rusa shi ta kan isnadi. Sannan kuma ka duba ta gun ma'ana, kyansa ya isa. Wallahi kuma wannan hadisin zai fidda mu daga rintsi da yawa. Amma insha Allah ta'ala zan ba da misali sadda fursa ta samu na rubuta hadisan nan da nake cewa zan sa rariya in yi tankaɗi. Irin hadisan da aka inganta su da da'awar isnadi, amma kai ka san ba da za a ci annabi ya faɗi su, saboda nesa suke da hankali, nesa suke da mutuntaka. Shi kuma ya ce duk abin da yake nesa da hankali da mutuntaka, ni ne aula da zamanin nesa da shi. Kuma ka kula alƙur'ani, a ina ya taɓa raba shari'a da hankali? Ba a taɓa samun gumba da hankalin ma ke auna ta. Wa tilka lamsal, wa tilka lamsal, zai ce liqaumin yaqilu, yatadabbaru, yatafakkaru, zuwa ƙarshe, liulil albab. Amma duk suka mance wannan, sai suka ɗauko wata ka'ida cewa shi hankali daban, shari'a daban. To a ina ka samu wannan? Shi dai Allah ba inda ya raba, haɗa su yake. Yana cewa ma duk da yake magana da kai, to kai ga gangar jiki ba da kai ke da hankalinka yake magana. Sai kuma aka ce hankali daban, shari'a daban. Ashe kaga an raba saƙon da sinadarinsa. Saboda haka ya jama'a, wannan hadisi muhimmi ne, kuma gini a kansa insha Allah ta'ala. Ku taya ni da addu'a samu fursar fitar da waɗannan hadisai. Mafi yawansu a Sham aka ƙirƙire su, Shamiyawa ne. Addu'atu ilan nar, sun kasa rusa musulunci mutum da mutum, da kaidin sun a fili a suna kafirci sun yi sun kasa, da ƙarfin makaminsu sun yi sun kasa, suka shigo ciki. Kuma don Allah ya jarrabi waɗanda ya ga damar jarraba, sai ba su da nasara a nan. Duk da dai ba su yi nasarar duba, amma dai koya dai sun samu, don lalle sun yi ɓarna a cikin addini nan ba ƙanƙanuwa ba. Ni akwai wanda yake gaya mun akwai wata ƙasa da ƙasashen kafirai da ta yi wa sarkin Sham gunki na tunawa da shi. Yana da gunki a wata ƙasa a cikin ƙasashen Turai na tunawa da shi. Kuma akan abu ɗaya ne suka ga ya cancanta a masa gunki a cikin waɗannan gumaka da aka yi na tunawa da waɗanda suka manyan da suka yi abin tunawa a duniya, shi ma sun mai. Me dalilin yi masa? Suka ce arzikinsa musulunci bai tsarga inda suke ba, da yanzu na cikin masifa. Da ya tara Ali ya hana Ali sakat, shi kuma da dama ta zo hannunsa ya haɗa kai da su, yana sassaƙa gumaka ana zo ana sayan musu. Suka ce to abu na biyu da ya yi, rushe mabda'in shura, cewa a tafi da shugabancin musulunci a mabda'in shura ba gado ba. Da sun tafi kan wannan tsarin cewa cancanta za a duba a zaɓi jagora, da sun mamaye duniya dukanta. Daga ce to don haka ba za mu manta da wannan mutum da ya tsara yaɗuwar wannan sharri a duniya ba. Suka mai ƙaton gunki a cikin gumakan da suka yi na mazan jiya, yana da gunki a cikinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama aka shekarun nan biyar imami bai yasa wannan shakkiyan tsohon na Harrana yake ta aibata imami, bai buɗe gari ba, bai ci gari ba, bai musuluntar da kafirai ba, bai to ta yaya ga wannan musiba da aka karkiya da ita aka tare shi? Yaushe hilafan ma ta tabbata? Ga shaidanu irinsu na wancan lokacin suna ta aiki, bayan kuma wucewar lokacin suka yi ta kuma yaban wannan barnar da aka tare imamin, aka hana musuluncin matsawa nan da can. Ka tafi kana yaƙi baka tabbata ba ma shugaba, Ba haka magana da ya masa ba kenan, sadda ce ka kawo min waɗanda suka kashe Usman na kashe su. Ya ce ban ƙuri'ar taka in zama shugaban tukun, in shiga ofis sannan in ce a kama su. Jin sai mutum ya zama halattaccen shugaba sannan zai zartar da hukunci. Ba kama ya gani shugaba ne ba ne kana ban umarni in zartar da hukunci. Ku duba wannan irin ta'ajizi. Kuma duk haka a samu masu kare mutum. Saboda kawai wannan abun ba kai aka yi ba, ba wani naka aka yi ba. Kuma ƙararra ya rubuta cewa ga sharaɗinsa na mubaya yana nan a Bidaya wannan haya. Ana jinin Usman, jinin Usman, maƙaryatan Allah. Shi cewa yayi za ka ban min Sham a ƙarƙashin imrata ka ƙara min da Misra. Yana cikin Bidaya, Ibn Kasir ya rubuta. Sai abin da ne da waɗannan. Kenan dai hilafa ta zama suna. Kuma sannan sharaɗinsa na biyu na mubaya ya ce a rubuta masa shi ne waliyul ahdi, shi ne mai jiran gado, daga kai ba zan kuma wani mubaya'a ba. Yana Bidaya. Ina magana jini? A ji tsoron Allah, za fa a mutu, ana kuma ta mutuwar. Daga ciki, kamar da kuka sani, yana nan huɗubarsa ta Nakhila. Bayan ya gama karkashe waɗannan zaɓaɓɓun bayi sun tafi lahira, ya ce ban yi don ku yi sallah ba, na san ku ne. Shin akwai wanda zai hukunta mutum irin kansa? Kai ka fi shi sanin kansa. Ban yi don ku yi azumi ba, na san ku ne. Ban yaƙe ku don ku yi zakka ba, na san ku ne. Ban yaƙe ku don ku yi hajji ba, na san ku ne. Na yaƙe ku don na mallake ku, in zama sarki kanku. Gashi kuma na zama ɗin bisa ƙirin ranku, kuna ki. Huɗubarsa ta Nakhila. Duk littattafan sira sun haɗu kanta. Da ƙarshe a ce a'a, jinin Sayyidina Usman yake nema. Da ya kafa gwamnatin, yayayi da magadan Sayyidina Usman ɗin. Kururuwa suka ɓarke da ita cewa batun jinin ubansu, ya daka musu tsaci kuma jin sunan sama a bakinku. Yana cikin Bidaya wan Nihaya. Yana cikin Siyar A'lamin Nubala saboda ƙin Allah. Duk aka take wannan, aka ce jihadi ne don neman jini. Ina ya taɓa faɗar haka shi? Kuka ƙirƙiro wannan ayar. Bayan gama yaƙin da shekara 370 aka ƙirƙiri ayar. Shi kam har ya gama bai taɓa rana ɗaya saɓa magana ba kan cewa ga dalilin yaƙi, mulki nake so. Amma wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Ko a zamanin su Ahmad dan Hanbali ba a taɓa ta'abirin, ba a taɓa yin wannan tawilin wannan aya a matsayin bashi makari kariya ba, ko a zamanin Ahmad dan Hanbali. Sai cikin ƙarnin huɗu shaiɗanin da suka ƙirƙiri wannan ayar suka fito. Ya za in ga wannan da idona in zo in bi su? Idan fabtiga ul jahli qad kana a'zama, a adlubuhu izzan wa ajnihi zillatan. Idan fabtiga ul jahli qad kana a'zama, a ƙarnin huɗu aka ƙirƙiri wannan. Duk wanda bai san haka ba ya je karatu. Da ba kai karatu ana kana wala banza da wofi, ba kai karatu ba kana shirme. Ko samu dan Hanbali ba su taɓa faɗar wannan a babun yin uzuri ba, domin an san ba wannan zance. Daga baya aka zo aka ƙirƙiri wannan ƙarya, aka niƙe gaskiya da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka nan yanzu dole wannan rigima yaƙi ya zo ba yadda za mu yi, Allah ara mana lokaci mu fitar da hadisan nan da aka ƙunsa su cikin musulunci, ake ta rusa shi da su da ƙarya idza sahal hadisu. Amin. Da haka ya amin ya rabbi. Ya jama'a, kun ji wannan aya a shekhu wa shekha tana nan muwadda ta mu ta Malikiya. Eh, kuma haka ya faɗa a cikin Imam Malikun, haka ya ruwaita.
Cewa ba dan gudun surutun mutane ba da na ƙara ta a Alƙur'ani. A duba Muwaɗɗa a gani. Kenan ba mansuhiya bace. To, ashe kun ga dole ai wannan karatun, ai tafsiri, ai tafsiri. To me kuke zan fasara muku? Ga rigima, mu san tukuna a me za mu yi tafsiri. Mu fitar da tafsiri gindin zama. Kar mu ta yin abin nan wake-wake kawai. Thumma inna hunaka riwayatun kathira an Ibn Mas'ud. Akwai riwayoyi jama'a daga Ibn Mas'ud. Yajzimu fiha bi daya'i ba'd suwar. Na ga muku an yi rigima da wurin Ibn Mas'ud yana magana akwai ayoyi da babu, akwai surori da babu. Duk da dai akwai yadda malamai suka daidaita al'amura. To kun ga wannan muhimmi ne. Sannan yana Musa masharu'iyyar chairman ɗin da ya jagoranci kwamitin haɗa ƙur'ani. Ƙwarai, Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu. Sannan yana Musa hanyar da aka bi. Kuma daga hujjojinsa masu ƙarfi yana cewa ina kuka kai hudun da annabi da kansa ya ce in za a karɓi ƙur'ani a neme su. Ni ne chairman ɗin kwamitin, kuka canja ni da wani. Ba su karfa ba ce wannan? Annabi ya mun chairman, kun yi wani da raina da 'yan kwamitin nawa su uku. Da ransu kuka naɗa wani chairman ɗin da membobi daban. Don haka ba zan bi ku ba. Haka wannan shi ma na buƙatar karatu ne, rage buƙatar karatu. Mun karanta jiya. Annabi da kansa yake faɗa. Ku karɓi Ƙur'ani gun Abdullahi ɗan Mas'ud, Salimu ɗan Ma'akil, Mu'azu ɗan Jabal, Ubay ibn Ka'ab. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadda Allah ta tabbata gare su. Ballantana kuma in muka koma hadisin da Ahmad ɗan Hanbali ya rawaita na 2494 da na 3422, Bazzaru 2683, Hakimu juz'i na 2 shafi 280, 2999, daga Ibrahimu ɗan Muhajir. Amin, ya ce Mujahid ya tambayi Abdullahi ibn Abbas, ayyul qira'atayn kanat khairan? An tambayi tarjumanil Qur'an. Tarjumanul Qur'an shine Abdullahi bin Abbas. Ayyul qira'atayn kanat khairan, wace a cikin qira'o'in nan biyu wacce ce tafi? Qira'atu Abdullahi aw qira'atu Zaid? Qira'ar Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud ko qira'ar Zaid ibn Sabit? Saboda rigimar take tsakaninsu. Shi Abdullahi bin Mas'ud bai taɓa rusunawa ga Musafil Usmani ba, illa dai an yi hikimar da aka daddanne abun a baki ya haɗu kawai. Haka ake tambaye Ibn Abbas, to kai me ra'ayinka kan maganar nan da Abdullahi bin Mas'ud yake cewa shine gangaren na Alƙur'ani? Wace ƙira'a ce ne tafi? Ta Zaidu da Sayyidina Abubakar ya naɗa ko tasa da shi kuma yana faɗa annabi ne ya naɗa shi? Ƙala la, ya ce ai ba gani. Inna Rasulullahi kana yuridu alqur'ana ala Jibril kull amin marra. Duk shekara a watan azumi Jibril yana zuwa su bita Qur'ani da manzon Allah. Falamma kana fil amin allazi qubida fihi, amma da shekarar wafati ta yi, aradahu alaihi marratayn, Jibril ya zo suka bita sau biyu. Sau biyu. Fashahidahu Abdullahi. Abdullahi ya halarci wannan zaman bitar. Ku ji wani al'amari. Da Abdullahi bin Mas'ud aka dinga wannan bita ta shekarar ƙarshe. Wa kanat akhirul qira'ati qira'atu Abdullah, dan ka ƙarshen qira'ar da ma'aikin Allah da Jibrilu suka zauna suka yi bitarta. Kana son kasanta? To saurari Abdullahi bin Mas'ud. Shi kaɗai ya san ƙira'ar da ma'aike bankwana da Jibrilu kanta. Wannan hadisi ne sahihi.
Sannan ya kuma zuwa cikin Musnad, ba Musnad ba, Mustadrak na Ahmadu na Hakimu da isnadi sahi bisa sharɗin Bukhari da Muslim, cikin ɗabaƙat na Ibn Sa'ad na biyu, shafi 342, Musannaf na Ibn Abi Shayba na 10, shafi 559. Kai, Bukhari ma ya kawo hadisin a cikin Khalqu A'malil Ibadi ko Af'alil Ibadi, hadisi na 382, na sai a Kubra 7994, 8258, Abu Ya'la a Musannaf, hadisi na 2562, Tahawi cikin Sharhul Mushkil, mana Mushkil Asar na biyu, shafi 356, daga Abu Zabiyan, daga Abdullahi bin Abbas, ya ce lamma kana al'amul ladhi qubida fihi an-nabiyyu, yayin da shekarar wafati ta zo, shekarar da aka karɓi manzo Allah ciki, arada Jibrilu alaihi marratayn, Jibril ya zo masa sau biyu a shekarar wafati. Fa da Abdullahi bin Abbas ya halarci wannan zaman. Fa alima ma nusikha min alqur'ani wa ma buddila. Dan haka Abdullahi bin Abbas yana da ma'arifa ta ƙarshe kan mansuhi da mubaddal da cikin alqur'ani. Ibn Mas'ud, Ibn Abbas ne yake faɗan wannan, amma kan Ibn Mas'ud ya ce to shine daka Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sun sa yaro ya je yatta Qur'ani, mun ciri Qur'ani mun ƙware da shi, yana wasa da toliyarsa ta ƙasa, yana wasan ƙasa da toliyarsa. An san toliya? Da toliyarsa a ka a cikin yara yana wasan ƙasa. Muna nan mun zama alarammomi, amma an zo za a tantance ƙur'ani sun ban mu sun sa shi. Eh, to shi ba ma ai ba makaranta al'umma. Eh, na'am, akwai riwayar qulu din ya akwai da yake cewa indal kuttab akwai ta. Waye faɗi wannan? Ko kaga san hadisi ne? Ƙwarai kuwa akwai da yawa wasan ƙasar yake magana wasan ƙasa, akwai da ya magana cewa yana makarantar allo kenan, yana ƙolo ko titibiri. To ƙolo ne na farko, madarajar farko ko sannan titibiri ko to daga ƙolo sai wa? Sai almajiri, sai titibiri, to sai gardi, sai. Jama'a, lokaci yayi na tashi daga karatu. Muhimmi shine a wannan duka kakku fahimci, kakku nesa tashi da wannan duka karatun yana ƙarƙashin faɗin shi Abdullahi, wa kulluha turjima bit tawqif. Ba yadda za a fitar da wannan sai an fitar da waɗannan maudu'ai da yanzu za mu shiga, muka shiga cikinsu. Sai dai dan watakila mu ɗan a yi haƙuri, za mu ɗan tattakaice, saboda na ga mutane su sun fi son su ji ana jan baƙi. A to ga inda al'amura suke, wanda idan mun shiga cikin karatun kawai za ka zama ala basiratin, dan dinga ce maka koma fikira ta kaza, tafsiri na shikenan, ba za a zo ana hada gudu da abu kaza da masu magana suke faɗa ba. Saboda haka a yi haƙurin mu bi a hankali mu fitar da ulumul Qur'an ɗin da tafsir da usul da furu', wanda rashin su yake kawo rashin fahimta, yake ja matsaloli, saboda akwai al'amura da za mu tattauna a gaba. In ban makarantar kan gindi da wannan darussan ba, to za a dinga ɗan rawa wani lokacin, sai a ji maganar gingirin. Amma yanzu mutane suka zama ala basiratin, halas, zai zama da duk wani abu da zai zo dama an shirye shi, an san da shi, an fahimce ni. Ayi yanzu kamar magana alibaiti, ai kun gani wacce shekarar ba a gane ni ba, ni na gane kaina, saboda na san a karatun nan an zalunce su. Za mu zo wuraren da zan dinga zance sosai. To da haka ne wannan shimfiɗar.
In ma kai bako ne a makarantar, ce tafi shimfiɗa ta farko, ko ma ka ji bayanan, kana zuwa ka ji zaka ce ina ga sadaqata. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين ولقنا بالصالحين ولا قوة إلا بالله العظيم. Muna addu'a ga wacce to saƙon Jamila yar uwar mai suna ta aiko da butocin alwala masallaci, gashi an kawo, muna mata addu'a fatan Allah ya karɓa ya bata lada insha Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ma sha Allah. Sai an ɗinɗinke, da za a ɗinke zama huɗu. To amma a ɗinke. Jama'a, muna addu'a ga Alhaji Ɗanladi, jiya kiran da nai Alhaji shi ne? To da Alhaji Aminu, Alhaji Ɗanladi dawa sun fara buɗe fagen karo shimfiɗa. To muna musu addu'a Allah ya musu saka da nagari. Kuma amma zai kyau a ɗinke su, Alhaji Ɗanladi, tabarmin nan a ɗinke saboda gudun ɓata, kar su zama kallar huɗu huɗu haka, a sa su a ɗinɗinke su, su zama huɗu huɗu don maganin ɓata. Ai ko manyan ne dai in suka ba su falle ɗaya yanzu a yawan nan sai wata ta ɓata. A haɗe a ɗinke su, sannan sai a dinga shimfiɗa. To Ubangiji Allah ya sa kafin mu gama tafsirin a shimfiɗa filin gaba ɗaya da izinin da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara tare da Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Qadiriyar Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 33 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. Auliya Allahi Recording Center ya ɗauko muku wannan zama. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka za su ɗauka ta kan hanyar WhatsApp akan lambobi kamar haka: 07033442835, sai 08068, ma gaskiya ka daina mun haka wallahi, 46 25 72, sai 081 48 05 09 23, sai 080 39 53 77 40. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 080 36 02 85 58, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.